Ji abin da Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, yake cewa duk lokacin da mutane suka warware alkawali, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim, sai Allah ya ba makiyansu wanda ba cikinsu suke ba, sai Allah ya ba su iko a kansu. Fa akhadhu ba'd ma fi aydihim, dukiyar da ke a hannunsu za su rinka ƙwace ta. Yau duk ƙasashen Afirka da mi muke kuka? Za a ce Turawa sun zo suna kwashe arziki, ƙasashe masu uranium ana sace uranium, ko ana saida shi ba da adalci ba, essence ba a nan ga samun shi yadda ya kamata, ko ba a ga saida shi yadda ya kamata, ana satar zinariya, ana satar gawai, ana satar kaza. Ka san me dalilin? Annabi ya gaya ma alƙawalin da ke tsakaninmu da Allah, in mun warware shi, to Allah zai ba kahirai iko a kanmu na dukiyar da ke cikin hannunmu su rinka ƙwace ta. Dukiyar taku ce, kuna ji kuna gani, amma Allah zai jarrabe ku su yi ta kwashe dukiyar suna kaita suna ajewa, ku kuma kuna nan kuna rayuwa cikin talauci. Saboda me? Alƙawalin da ke tsakaninmu da Allah da manzo muka warware. Har wa yau ɗin nan da mutane suke ta ɗauga murya, daga murya cewa a kori Faransa, a kori Faransa, har yanzu ba mai nan ga bayanin sabon da ake yi wani addini. Har yanzu kukan da muke iyakacin shi zancen uranium ne zaka ji ake yi, zancen essence ne ake, zancen zinariya ne ake. Har yanzu ba wanda ya waiwayo, sai ɗaiɗaiku daga cikin malamai, ba wanda ya waiwayo ya ce jama'a ana sabon Allah a gyara, zunubanmu suka samu wannan halin, kahiran nan da suka samu iko a kanmu mun warware. Ba a tunanin wannan, saboda dama mutane suna gwagwarmayar neman kuɗi ne, amma addinin da yake lalacewa fa, zunubin da muke aikatawa fa, sabon Allah da muke aikatawa fa, zunubin mu shi ke sa kahiri ya samu iko a kanmu. Wannan magana ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. In ka yi imani da Annabi, to ya gaya ma matsalar ka. Yau da za mu tuba mu gyara, sannu alaikum za su bar ƙasashen mu. Amma in mun ƙi bin Allah, to Allah ba zai mu yadda muke so ba, saboda mu mun ƙi mai yadda yake so, shi sai mu yadda muke so, ai ba za ta yiwu ba. Da haka ka'ida ta Allah, duk lokacin da musulmai suka yi watsi da addini, suka yi saba ma Allah, ana taka dokoki, a yi shirka, a yi bid'a, a yi sabo, warware alkawali ne tsakanin Allah da halittu kenan. To in an warware wannan alkawali, sai Allah ya ba kahiran da ba ma cikin mu suke ba na waje, sai su shigo su rinka kwashe mu da dukiya.